Babban ƙalubalen Annabi Adam shine shigowa wani sabon wuri da wata sabuwar rayuwa. Ina tsammani baka buƙatar sai ka tambayi yaya ƙalubale yake a wurin mutumin da aka fito da shi daga aljanna kuma aka dawo da shi duniya. Ya kake tsammani ƙalubalen rayuwar, ta yaya zai fara ta? Duk duniya ba a taɓa yin bil adama da ya taɓa taka bayan ƙasa ba sai shi, kuma daga aljanna ya fito. Irin abincinsa irin na 'yan aljanna ne, abin shansa irin na 'yan aljanna ne. Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara. Kayan sawansa irin na 'yan aljanna ne. Amma ya shigo duniya, an ce a nan duniyar zaka rayu, fiha tahyauna, kuma ba yanzu zaka fita ba, wa fiha tamutuna, a nan zaka mutu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga nan za a fito da ku lokacin da tashin kiyama ya zo. Don haka babban kalubalen Annabi Adam shine fuskantar sabuwar rayuwa wanda babu shiri akan irinta a baya. Baya da wani working experience akan ya za a zauna a duniya, kuma bai samu wani dan adam ba da zai tambaye shi ina hanyar wuri kaza, yaya ake kaza, yaya ake nema. Shi zai fara da kansa. Ka san wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Ya yi zamaninsa, Allah ya turo Annabi Nuhu alaihi salam. Shi ma ya gamu da nasa kalubalen wanda ba irin na Annabi Adam ba. Shi yanzu duniya ba sabuwa bace a wurinsa, amma babban matsalarsa ita ce an samu wani sabon abu ya bayyana a duniya wanda da tun daga kan Annabi Adam har zuwa kusa da zamaninsa, wa ma kana nasu illa ummatan wahida, duk al'umma ɗaya ce, Allah kaɗai ake bautawa. Sai a daidai zamaninsa sai mutane suka fara shirka. Haka babban ƙalubalensa shine canjin addini da shigowar shirka a cikin rayuwar mutane. Al-Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, a cikin kitabut tafsir cewa lokacin da annabi, kafin zuwan Annabi Nuhu alaihi salam, duk mutane suna bautar Allah. Akwai waɗansu mutanen kirki guda biyar, waliyan Allah, salihan bayi, waɗanda suka yi nisa wajen bautar Allah, sun zama abin koyi ga mutanensu. Waɗannan bayin Allah sai suka rasu. Sai mutane suka ce waɗannan mutane sun kasance duk inda suka zauna, in banda aikin alkhairi da nagarta ba abin da suke yi. Don haka abin da ya kamata don mu rinka tunawa da su, ya rinka ingiza mu muna bautar Allah, muna aiki na gari, mu yi musu butun mutumi, sai mu ajiye a inda suke bautar Allah. Mu ma muna zuwa in muka gansu a kowace majalisa, sai ya sa mu rinka ambaton Allah, muna bautar Allah. Zamani bayan zamani yana shuɗewa, waɗansu da suka zo a baya suka ce ai waɗanda suka sa waɗannan mutum mutumi sun sa ne don bauta musu suke yi. Kawai sai aka fara bautar waɗannan hotuna da gumaka. Wannan abin sai ya zama an kawo sabon addini a bayan ƙasa, shine na bautar gunki da shirka wa Allah. Sai ya zama babban ƙalubalen Annabi Nuhu alaihi salam shine ya zo ya raba mutane da shirka. Shirka kuma ta yi kaka gida a zukatan mutane. Annabi Nuhu alaihi salam ya sha gwagwarmaya da mutanensa. Falabitha fihim alfa sana wa labitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 50,000 yana ta gwagwarmaya akan abauta wa Allah shi kaɗai, an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. Abu uku kaɗai: ku bi Allah, ku bauta wa Allah, ku yi masa biyayya, ku yi mun biyayya. Amma suka gagarwa, ma amana ma'ahu illa qalil. Annabi Nuhu ya gama zamaninsa, aka shuɗe zamani bayan zamani har aka zo zamanin Annabi Ibrahimu alaihi salam. Wannan ina tsallakewa ne domin a samu dai misali. Annabi Ibrahimu alaihi salam shi ma ya zo ya samu nasa ƙalubalen. Babban ƙalubalen zamanin Annabi Ibrahim shine samun 'yan adawa daga cikin gida da waje. Babu babban ƙalubale kamar a ce kana fama da mutane akan kwata-kwata ba musulmi ba ne su musulunta, irin wanda Annabi Nuhu alaihi salam ya sha fama da shi, kuma kai shekara sama da 900 kana wa'azi ba a karɓa ba. Wannan wani irin ƙalubale ne? Ai galibin ƙalubalen mutum ƙwaya ɗaya ne zuwa shekara, shekara 2 ko zuwa wani lokaci ya wuce. Amma a ce ƙalubale ya yi shekara 950 ana fama kuma akan guda ɗaya, akan mutane iri ɗaya, lallai Annabi Nuhu ya wahala. Annabi Ibrahimu alaihi salam shi kuma matsalar da ya samu ita ce daga cikin gida.
Babban ƙalubalensa shine babban abokin adawarsa shine mahaifinsa. Kai idan kana da abokan adawa, in an yiwo kanka zaka gudu ka koma gida ne. Iyaye da 'yan uwa da 'ya'ya da mata da iyalai suke tarbarka. Amma shi Annabi Ibrahim cikin gidan da zaka gudo ka dawon gidan da yake ka masa hari. Don haka shi farkon wa'azinsa akan babansa ne yayi imani kafin waɗansu su yi imani. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Duk wannan wa'azi ne fa baban. Amma baban buɗan bakin sa ya ce la illam tantahi la arjumannak, idan baka daina mun wa'azi ba sai na jefe ka. Hukuncinsa na cewa yana masa wa'azi shine ya jefe shi har ya mutu. Wahjurni maliya, kuma kai nesa da ni. Don haka ya kore shi, kuma ya ce in ya sake zuwa masa wa'azi zai jefe shi. Mutanen garinsu suka shirya akan za a kashe shi, suka ce gaba ɗaya mu haɗu wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Amma shugaban wato wannan tawaga ta cewa a neme shi a kashe shi ne babansa. To haka akwai sirri na inda zai je buya ba za a gan shi ba. Kaga wannan babban ƙalubale ne. Kai ta yiwu kalubalenka mutanen wani yankin ne ba ku ba, ko wasu kabilar ba ku ba, ko a cikin kabilar ku mutanen da ba makusantanka ko makotanka ba, shi kuma iyayensa shine kalubalensa. Annabi Musa alayhi salam shi ma ya zo da nasa kalubalen. Babban kalubalensa mutanen da ya samu ke riƙe da madafun iko na siyasa a zamaninsa, manya-manyan ɗagutai, manya-manyan jababirai waɗanda suka yi nisan da har Allah da kansa yana musu kirari akan yadda suka yi nisa wajen jabberanci da ɗagutan da menene ake faɗa mala a Hausa? Da ɗaguɗanci. To wannan ɗagutun na zamaninsa Fir'auna da ya yi fama da shi, Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fil ard, lallai Fir'auna ya gawurta a bayan ƙasa. To shi aka ce wa Annabi Musa, Annabi Musa da ko magana ma bai iya sosai ba, wala ya kadu yubin, aka ce da shi ya je ya samu Fir'aunan da a gidansa ya fara girma, a gidansa ya fara rarrafe, a gidansa ya fara cin abinci, ya girma, falabitha fina maliyan. Amma daga baya Annabi Musa aka ce ya je wa'azi wa Fir'auna akan Fir'auna ya musulunta, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Ba wai ya daina abin da yake kawo ba fa, ya musulunta. Wannan ai ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Shi kansa Annabi Musa ya ce kai Ubangiji inni akhafu an yaqtulun, ina tsoron za a kashe ni, amma Allah ya ce dole sai ka je. Kaga wannan babban ƙalubale ne, ka je kai wa'azi wa mutumin da a duniya ba a taɓa yin wanda ya jabberanci da ɗagutantaka irin nasa ba. To haka Annabi Musa ya fama da nasa. A ƙarshe dai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi nasara, amma kafin ya samu nasara lalle ya sha wahala. Annabi Isa alaihi salam ya zo shi ma ya gamu da nasa ƙalubalen. Babban ƙalubalen Annabi Isa shine fama da Banu Isra'ila. Sun fara tsiya tun zamanin Annabi Musa, amma ba wanda ya ɗanɗani wahalar Banu Isra'ila kama Annabi Isa. Duk da cewa zuwa gare su aka aike shi, ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura. Amma Annabi Isa alaihi salam ya sha wahala da waɗannan mutane, suka zagi mahaifiyarsa, sannan suka nufi za su kashe shi, har sai da faɗa bata ƙare ba, har sai da Allah ya ɗaga shi zuwa sama. Ba ƙaramin ƙalubale ba ne a ce an kasa warware matsalar a nan ƙasa. Galibin waɗanda Allah ke jarabta da mutanensu su nemi kashe su, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walamma ja'a amruna najjaina, sai dai idan al'amari ya zo sai Allah ya tserar da annabin shi ya fita ya bar su. Thumma nunajji rusulana wallazina amanu, sai dai Allah ya sa shi ya fita. Amma shi Annabi Isa abun bai yiwu ba har sai da ya bar ƙasar gaba ɗaya. Allah ya ɗauke shi saboda sun so za su kashe shi, kuma mummunan nufi suka yi a kansa ta yadda in dai ya zauna a bayan ƙasa sai sun kashe shi. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Kuma suka yi haka, suke tutiya da hakan, har suna cewa Har suna cewa wato inna qatalnal masiha Isa ibn Maryama Rasulallah, mu muka kashe Isa ɗan Maryamu manzon Allah, don haka waye Isa ya buga da mu? To waɗannan mutane ya faman ƙalubale da su, daga baya sai Allah ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.